Aminin mu, masoyin Allah da manzon Allah, Sheikh Ɗahiru Bauchi, masani sananne a cikin duniya bisa tsarin addinin musulunci da tsarin son manzon Allah. Sheikh Ɗahiru Bauchi ne a wuri na ubana ne, don haka uban Daurawa ne. Na tuna wasu shekaru suka wuce kaɗan, sun kai 5, mun taɓa gayyato shi ko ya amsa gayyatar mu, ya zo ya yi mana wa'azi da sallar maulidi a wannan masarauta a can cikin fada. Mun yi mara ta haka na sake tuntuɓarsa ko zai yarda ya taimaka ya sake zuwa wannan masarauta tawa, saboda soyayyar da yake mana da masarautar da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya zo ko da ganin shi a yi, kuma ya amsa gayyatar musamman zai kwana 3 a wannan gari Daura namu saboda alfarma annabi. Ba sai an dogon jawabi ba. Sheikh Ɗahiru Bauchi ba mutum da ke buƙatar bayaninsa a cikin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kamar ƙasar Saudi Arabia da duk yadda addinin musulunci yake baya buƙatar bayani. Saboda haka muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya yarda bisa shekarunsa da kuma fama da yake da jiki ya amsa wannan gayyata tawa, ya zo mani zai mana kwana 3. Jiya ya zo ya kwana, yau ga ya mun yi sallar juma'a da shi ya jagorantar sallar juma'a. Insha Allah, cikin da Allah da ikonsa zai sake ba mu dama, zai shiga fada zai ɗan huta, yana nan a gidan shi a nan fada. Zan tambayi shi ma na zai ƙarfe 4 nake zato aka sa ko ƙarfe 4:30 ko 5 da ƙasa. Zai fito waje inda aka shirya zikirin sallar juma'a wanda aka saba ga duka wannan Tijjaniya ta. Za a yi zikiri, muna kiran dukkan Daurawa su amsa wannan zikiri a gaban shugaban mu Sheikh Ɗahiru Bauchi. Bayan an gama zikiri, za a sallar magariba a wurin, za a yi isha'i a wurin. Zai shiga, zai koma masauki a nan cikin gidan zai ɗan huta. Bayan lokacin da aka sa wanda ya dace masa cikin dare, zai fito inda za a yi maulidi na kwanan zaune bisa yadda Allah ya amsa a jikinsa. Idan shi ya gaji da ni su kuma koma gida, samari matasa za su ci gaba har sai garin Allah ya waye da maulidi. Cikin ikon Allah da yardar Allah ya ba mu dama ya amsa mana Allah. Gobe da safe.